Lokaci ya yi. A yau ne za ka gane abubuwan da anka kasance ana ɓoye ma. A yau ne za ka gane ma abubuwa da dama a cikin rayuwa. A yau ne idanuwanka za su buɗe. A yau ne rayuwarka za ta canza. Za ka kuɗance sosai ta yadda ba ka tsammani bayan kallon wannan bidiyo har ƙarshensa. Amma da sharaɗi guda, duk waɗannan abubuwa ya kamata ka kalle su daga farko har ƙarshen su. Domin idan ka kalli sauran bidiyon baka kalli saura ba, to ba za ka taɓa fahimta ba. Takan iya yiwuwa sauran bidiyon da ka bari akwai wani abu guda da zai canza maka rayuwarka har abada. Kar ka sake wannan abu ya kuɓuce ma. Na san burin kowa a yanzu shine ya kasance mai kuɗi sosai. Na san burin kowa a yanzu shine ya samu wadata. Na san burin kowa a yanzu shine ya samu kwanciyar hankali. Amma me, mutane da dama ba su samun duk wannan. Sun yi sun yi su samu amma ina, ba su iya ba. Har ma su koma tunanin cewa me yasa. A yau zan gaya muku me yasa. Domin kallon wannan bidiyo, ku je ku sami wuri inda babu hayaniya, ku zamna ku kwantar da hankalinku domin sauraren harafi bayan harafi. Irin wannan bidiyon ba za ku taɓa ganin irinsa ba, kuma na san da cewa ba ku taɓa ganin irinsa ba. Don haka a yau ni na zo muku da wannan kyauta domin ina son ku canza rayuwarku. Lokaci ya yi. In ka san baka danna subscribe ba, me yasa ba za ka danna ba a yanzu? Me yasa? Kuma kar ka manta da danna ƙararrawa domin samun irin waɗannan bidiyo a kowane sati. An haife ka kana jariri, ka zo cikin duniya ba tare da kowa ba, ka zo cikin duniya kai ɗai, ka zo cikin duniya ba tare da riga ba, ka zo cikin duniya ba tare da arziki ba, ka zo duniya ba tare da abokai ba. Duk sauran abubuwan da mutum yake iya mallaka duk ka zo ba tare da su ba. Abu guda ne ka zo da shi a duniya, shine numfashinka. Sai da ka fara girma ka samu wata 1 zuwa wata 3, sai ka fara sanin mutum na farko a cikin rayuwarka, ita ce mahaifiyarka. Daga nan sai ka san wanda an mahaifinka, daga nan ka san 'yan uwarka, wato waɗanda kuke a cikin gida guda da su. Waɗannan mutane su kaɗai ne ka sani a cikin rayuwarka. Kai a tunaninka ma babu wasu mutane in ba su ba, domin suna da matuƙar amfani a cikin rayuwarka. Za ma ka iya ganin cewa baka iya yarda da wani ba sai su. In har baka gane su ba, za ka yi ta kuka ne. Da ka girma ka samu shekara 1 zuwa 2, sai aka je da kai a makaranta. A wannan lokaci ne ka san da cewa ashe akwai wasu mutane bancin ku, ashe akwai ahali da dama bancin ku, ashe akwai mutane da dama sosai a duniya. Da ka zo a makaranta a ranar farko, kana cikin damuwa sosai domin baka san kowa ba. Duk mutanen da kake gani a nan baka saba da su ba, ba wanda ka sani daga cikinsu, kana ma shakku a kansu. Kullum kana ci gaba da zuwa sai wata rana ka saba da su har ka sami abokai daga cikinsu. To waɗannan abokai da ka samu su ne za su ci gaba da kai a cikin rayuwa, wato ina nufin za ku yi tafiya tare ne. Amma wasu za su rabu da kai, wasu kuma za su ci gaba da tafiya da kai. A yanzu ka samu shekara 10, a wannan lokaci kana da abokai, a wannan lokaci mutane sun fara saninka, kai ma ka fara sanin mutane. A wannan lokaci kana da abokai da dama. Amma ina mai tabbatar muku da cewa ko da ka samu shekara 10, har yanzu kai yaro ne baka san komai ba, har yanzu kai jariri ne. Domin a lokacin da mutum yake fara jin cewa shi ya kai, shi ne a lokacin balagarsa. Bayan ka balaga, sai ka ji cewa ƙarfin jikinka ya kai, sai ka ji cewa ba ka son ana yi ma baƙan magana, sai ka ga wataƙila ma in ana yi ma magana ba ka ji, sai ka ga ma kana iya kai faɗa da kowa domin kana tunanin cewa ƙarfinka ya kai. A wannan lokaci ne ban sani ba in kun lura, sai ku ga cewa mutum duk ya rikice, sai ku ga cewa ba duk abin da an ka gaya masa ne ba zai iya yin shiru a kai. A wannan lokaci ne mutum zai fara kuri, hatta ma a tafiyarsa ana gane cewa wane ya canza, ana gane cewa wane yana jin kansa cewa shi ya kai. Alhali in gaya ma wani abu, har yanzu baka kai ba, kai yaro ne. Domin mutane da dama sun huce irin wannan yanayi wanda kake jin kanka a yanzu. Ko.
Kuma komai ba mu gani ba. Waɗannan mutane su ne a yanzu muke ci gaba da zama tare da su, sun riga da sun wuce wannan yanayi kuma komai bai faru ba. Kai waye? Me kake ɗaukar kanka? Kai ma za ka wuce wannan yanayi ne. Kuma a wannan lokaci ne za ka fara jin cewa kana buƙatar abokin zama. Wato in namiji ne sai ka ji cewa kana buƙatar mace a tare da kai, kuma in mace ce sai ki ji cewa kina buƙatar namiji a tare da ke domin ci gaba da rayuwa. Amma me? Ba daga matsalar ku ba ce, wannan al'ada ce. Haka ne mutum yake ko da yaushe idan ya balaga, to yana buƙatar abokin tafiya a tare da shi. Wannan tsari ne. Da shike mu mutane Allah bai yi mu ɗaya ba, wasu suna cimma nasara, wasu kuma ba sa cimma nasara. Wato wasu za su iya kamewa ba tare da sun nemi wani aboki ba, ina nufin abokin zama. Za su ci gaba da tafiya su kaɗai ba tare da sun nemi budurwa ba. Za su ci gaba da tafiya su kaɗai ba tare da sun nemi saurayi ba. Wasu kuma ina ba su iya ba, dole sai sun nema, domin wannan al'ada ce. Bayan mutum ya sami wannan, babban tunanin da ke shigo ƙwaƙwalwar mutum a yanzu shine samun kuɗi. Sai ya ga cewa a yanzu abubuwa da dama idan ya tambayi mahaifansa ba za su ba shi ba, har ya koma tunanin cewa me yasa duk abin da ya tambaya ba za a ba shi ba. To a wannan lokaci ne mai tunani zai fara neman kuɗin kansa. Kuma da shike kun san mu mutane Allah bai yi mu ɗaya ba, wasu za su fara tunanin samun kuɗi tun a yarintarsu, wasu kuma ina babu ruwansu da wannan, sai su ce komai daga Allah ne. Alhali abin da ba ku sani ba shine duk abin da baka tashi ka nema da kanka ba, to ba za ka taɓa samun shi ba. Akwai wata ƙa'ida da ke cewa kada ka yi kuka don rashin abin da baka neme shi ba. Wato a cikin rayuwa duk abin da kake son ka same shi, to wajibi ne ka tashi ka nemi wannan abu. Ba kana zaune ba ne wannan abu zai zo ya iske ka. A'a, tashi za ka yi ka nemi wannan abu idan har ka san da yana da matuƙar amfani sosai a cikin rayuwarka. Ni a ra'ayina bai kamata ba a ce ka samu shekara 20 kuma a ce har yanzu iyayenka ne ke cishe ka. Ni a wurina wannan ba abin ƙwarai ba ne ba. Idan a ko da yaushe akwai wani mai taimaka ma, idan a ko da yaushe duk abin da kake da buƙata akwai wani mai yi ma, to wannan yana mai da kai rago sosai. Za ka sami rauni sosai a cikin rayuwarka domin duk abin da kake da buƙata ba ka damuwa akan samun shi, domin ka san da cewa akwai wani wanda zai iya sama ma shi. Kenan wannan zai sa ka raunata sosai a cikin rayuwa. Yanzu to mu ɗauka cewa a lokacin da shi wannan mai baka babu shi nan, ta kaka za ka yi? A wannan lokaci za ka shiga halin ƙaƙani-kai, za ka shiga cikin wani yanayi na damuwa, kai da kanka ma sai ka rasa ma me za ka yi kuma a cikin rayuwa, sai ka ce taka ta ƙare. Alhali kuma kuskuren daga gare ka ne, domin da a ce a da baka dogara akan wani cewa shi ne zai ma komai ba, da a yanzu ka kasance kana da naka na kanka. Ina tuna tarihi na a shekarar 2015, a wannan lokaci ina da shekara 14 ne. A wannan lokaci ni rago ne sosai a cikin rayuwa. A makarantar mu idan ana jarabawa to ni sakamakona bai kyau. Ina samun daraja wadda take mai muni sosai. Wato duk jarabawa an kai ba ni ke zuwa na farko ba, bana daga cikin goman farko, bana daga cikin 20 ɗin farko, ina baya sosai ne. Domin a wannan lokaci ni bana tunanin komai a cikin rayuwata illa wasanni, sai ɓata lokaci da kuma zama tare da abokai ana fira da dai sauran abubuwa dai ba sai na faɗa ba. Sai wata rana haka kawai da na tashi da safiya sai na ji cewa ina kan ɓata. Wato duk abubuwan da nake a yanzu bai kamata ba a wannan shekaru na ace ina aikata su, lokaci yayi da zan canza. A wannan lokaci ne tunani ya shigo min na cewa in canza rayuwata, in samu sabuwar rayuwa a cikin wannan duniyar. Wato wani irin tunani ne ya shigo min, na ga cewa mutane da dama suna ta cimma nasara a cikin rayuwarsu. Ina jin mutane da dama ana cewa suna cimma nasara tun suna 'yan yara. Alhali ni kuma gani a nan wasanni ɗaya na sa a gaba. Ban sa wani buri ba wanda nake son na cika a cikin rayuwata. Gani nan gani nan na dai, ban da wata ma'ana. Da wannan tunani ya shigo min sai da na yi shekara 3 ina neman me zan yi a cikin rayuwa. Wane aiki ne zan yi wanda zai bani kuɗi sosai? Wane aiki ne zan yi wanda zai sa ni farin ciki sosai?
Wane aiki ne zan yi inda kuma zan iya yin shi a ko'ina duk inda na ga dama ba tare da kuma wahala ba sosai? To na ɓata shekara 3 ina tunanin wannan. Sai a shekarar 2018 ne na samu fikirar yin aikin da zai bani kuɗi tun ina a yarona. Ina da iyayena har yanzu suna raye kuma Alhamdulillah suna da wadata. Duk abubuwan da nake buƙata ana yi min, amma gaskiya ni ba zan dogara a kansu ba su kaɗai. Ya kamata in nemi na kaina don gobe. Akwai wata rana mahaifina ya ƙara ma ƙarfafa ni wajen in nemi na kaina. Shine wata sallah da ta kawo, sai na zo inda yake na ce ina son kuɗi in sayi shadda. Kun san abin da ya ce min? Cayi kar a bani kuɗi domin ina da kuɗi na kaina. Kuma ina mai tabbatar muku cewa a wannan lokaci ko dala ban da a kaina. Amma sai na tambayi kaina me yasa ya ce to ni ina da kuɗi na kaina alhali kuma ni bana da komai. Me yasa ya ce haka? Na yi tunani sosai sai daga baya ne na gano cewa wannan amsar tashi tana ƙunshe da maganganu da dama. Akwai babban bayani a ɓoye da wannan amsa. Wannan bayani kuma shine in tashi in nemi na kaina. To tun a wata ranar ya ƙarfafa ni sosai wajen cewa ya kamata ni ma in nemi na kaina. A wannan ranar ce ma na ƙara tunani sosai. Na ce Uzairu, lokaci ya yi, daina wasa, daina ɓata lokaci, daina bin abokanan da ba su da amfani, daina yin abubuwan da ba za su baka abu ba na ci gaba, daina birge mutane kuma. Domin ni mutum ne wanda gaskiya ina son na birge kowa. Amma me idan ka ce za ka birge kowa, to za a zuba ma ƙasa ne a idanunka. Domin mutane za su ga cewa kana bibiyan su kamar kare, ba za su baka mahimmanci ba. Tun da na gano wannan a rayuwata shine na tsaya na yi tunani yadda ya kamata. Na daina birge mutane, na daina bin kowa, na tsaya a inda nake, na tsaya a Uzairu na wanda nake, na tsaya a wurina, na samu natsuwa, na mai da hankalina akan rayuwata, na daina bibiyan rayuwar wasu domin kowa da rayuwarsa. In misali yanzu a Facebook kana da abokanai 5,000, a rayuwar ta gaske kuma kana da abokai 23, amma kana shiga cikin damuwa, adadin abokanka za su kasance uku ne. Don haka me zai sa ka ɓata lokacinka wajen birge mutane? Me zai sa ka ɓata lokacinka wajen ganin cewa sai kowa ya so ka? Wannan lokaci da za ka ɓata wajen birge mutane, yi amfani da shi wajen cimma nasara, yi amfani da shi wajen ci gaban rayuwarka, za ka ga canji sosai. Kuma idan har kana lura da rayuwarka sosai, babu ruwanka da rayuwar wasu, to za ka ga cewa mutane sun fara son ka. Za ka ga cewa mutanen da kake gudu a bayansu a farko, a yanzu su ne ma ke zakkuwa a baya gare ka. Domin me? Sai su ga cewa kowa na bibiyan su ban da kai. Sai su yi tunanin to kai wane irin mutum ne, sai su nemi tuntuɓarka da kansu ba tare da ka neme su ba. Kana son ka samu rayuwa mai kyau, kana son ka samu arziki sosai, kana son ka rayu cikin gida mai kyau, kana son ka sami ahali mai kyau. Amma duk waɗannan abubuwa ba za ka same su ba har sai in ka canza rayuwarka. Domin duk waɗannan abubuwa ba kana zamne ba ne za su zo su iske ka. A'a, tashi za ka yi ka bi hanya. Yanzu ka fara neman ina ne hanya take, sai ka kama wata hanya ka tafi. Kuma ba wai da zarar ka kama ne ba za ka isa wurin. Ina, dole ne sai ka sha wahala, dole ne sai ka haɗu da hatsari sosai. Amma me, ka fuskance shi kamar wani jarumi. Kar ma ka yi tsoron wani abu wanda zai tare ka a gaba. Domin in har ka san abin da kake nema yana da mahimmanci sosai a cikin rayuwarka, to ina mai tabbatar maka da cewa babu wanda ya iya hana ka zuwa ga wannan wurin da kake son ka isa. Babu na, babu shi a cikin duniyar ga. Domin kome zai faru da kai, to kai kaɗai ne za ka kasancewa a cikin rayuwarka. In wani farin ciki ne, kai kaɗai ne kuma za ka riga yin farin cikin. In ƙunci ne, to kai kaɗai ne za ka shiga cikin wannan ƙuncin naka. A yau duk wanda kuka gani ya kai sama, to dole sai da ya sha wahala a baya. Dole sai da ya samu wasu abubuwan da suka nemi tare shi. Amma me, da ya san cewa abin da yake yi yana da matuƙar amfani sosai, bai dakata ba sai da ya isa can sama. Mu ɗauki misali akan shugaban Facebook da Google da sauran abubuwa dai. Ba ku san irin gwagwarmayar da suka sha ba kafin su isa a wurin da suke a yau. Ita nasara ba ta buƙatar mutane masu rauni. Nasara an tanadar da ita ne ga mutane masu ƙarfi sosai, ga mutanen da ba su saurin karaya. Da ace cimma nasara abu ne mai sauƙi, a yau da kowa ya yi kuɗi a nan duniya. Amma da yake ba abu ba ne mai sauƙi, sai wanda yake da ƙarfi ne zai isa a wurin. Ka kasance wannan mai ƙarfin.
A yanzu ni na shirya wasu abubuwa waɗanda zan yi, waɗanda ina tunanin cewa za su taimake ni sosai a cikin rayuwa. Amma ba zan gaya muku wannan abu ba domin ina so ya kasance sirri ne a tsakanina. Amma in har na yi nasarar yin wannan abu ko, to zan fito na gaya muku cewa ga shi abin da na shirya. Ku gani in kai ma za ka iya yin su, ka gani in kai ma za ka iya bin hanyar da na bi domin ka isa, sai ka gwada mu gani. A yanzu ka sami tunani guda kacal a cikin ƙwaƙwalwarka. Gobe ta ya kake son rayuwarka ta kasance? Me kake son samu? Wace irin rayuwa kake son ka yi? Idan duk ka fahimci abin da kake son sami a gobe, to sai ka auna da rayuwarka ta yau, ka ga cewa shin kana bisa hanya ko a'a. Idan ka auna, kai da kanka za ka ba kanka amsa. Kana auna in ka ga baka bisa hanya, to tun a yau kame hanya, ina gaya maka wannan. Komai a cikin duniyar ga mai sauƙi ne, tunani ne kawai za ku yi. Yi tunani sosai, za ka ga abin mamaki sosai.